A cewar alƙaliyar mai shari'a Binta Zubairu ta babbar kotun ɗaukaka ƙara ta ƙasa, ta bayyana cewa da yawa mutane na zargar su alƙalan kotunan ɗaukaka ƙaran da daƙile shari'a har ma da hana ta tafiya, to amma fa haƙiƙanin al'amarin ba haka yake ba. Mai shari'a Binta Zubairu na wannan jawabi ne a yayin wani bikin karramawa da aka haɗa mata a birnin Zariyan jihar Kaduna na ɗaukaka darajar aikinta zuwa babbar kotun ta ɗaukaka ƙaran, a inda ta ce aikin shari'a sha'ani ne da ake yin sa a haɗaka da ya haɗar da masu gabatar da ƙara da lauyoyi, amma da dama wasu lokutan a musu wani irin kallo da ko kaɗan a zahiri ba haka al'amarin yake ba. Ta ce bisa al'adar mu dai ba magana muke yi ba, kuma babu wanda yake zuwa ya bibi hakikanin halin da muke ciki, ballantana ya yi magana a madadinmu domin dai ya kare mu. To amma abin da ya kamata mutane su fahimta shine sha'anin aikin alƙalai na kotunan ɗaukaka ƙara aiki ne da ake yi na haɗaka da ya haɗar da 'yan sanda masu gabatar da ƙara har ma dai da sauran ma'aikatan kotu, wanda hakan ya haɗa har da lauyoyi, wanda kuma kowa na da irin gudunmawar da yake bayarwa domin dai ganin komai ya tafi yadda ya kamata. Ta ce a wasu lokutan manya-manyan kotuna har ma dai da kotunan ƙasa-ƙasa a iya samun wani lamarin alkali a shirye yake. To amma daga ɓangaren masu gabatar da ƙara ko kuma lauyoyi sai su shaida wa alkali ba su shirya ba. Kaga kuwa idan har za a yi mana adalci, ta ina za a ɗora wa alkali laifin shi shi kaɗai? Wanda a hakan kasancewar a al'adar aikinmu ba magana muke yi ba, duka ƙorafe-ƙorafen da zarge-zargen kanmu suke dawowa. Mai shari'a Zubairu ta ci gaba da cewar a wasu lokutan ma a ɗan ƙanƙanin kes wanda bai kai ya kawo ba, 'yan sanda sai su ɗauki lokaci suna gudanar da bincike, wanda kuma ƙarshe da yawa daga mutane ba za su yi mana adalcin hakan ba, zarge-zargen da koma menene kan me yake dawowa. A don haka ne ma ya kamata 'yan Najeriya su fahimta cewar sha'anin kotuna ba wai laifi ne na alkali kaɗai ba, idan ma har akwai laifin. Sai dai ta bayyana cewa duk da yake akwai wasu lokutan jinkirin akan samu daga alƙalan ne, to amma kuma wannan ba shine ke nuna cewa duk abin da ya taso a kotu laifin alƙali ba ne. Ta kuma yaba wa masarautar ta Zazzau a dangane da ƙaunar da suka nuna mata na haɗa wannan biki na musamman domin dai taya ta murnar zama babbar alƙaliyar kotunan ɗaukaka ƙaran ta tarayyar Najeriya. A lokacin da yake tofa albarkacin bakinsa, mai alfarma sarkin na Zazzau, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ya bayyana cewa masarautar Zazzau da ma birnin na Zazzau baki ɗaya suna alfahari da ita mai shari'a, kasancewar ta mace ta farko da ta kai wannan mataki a sha'anin shari'a. A don haka ne ma suke mata fatan alheri da fatan kuma za ta ci gaba da riƙe kambinta na kwatanta gaskiya a duk inda ta samu kanta. Kazalika a lokacin da shi ma yake tofa albarkacin bakinsa, babban mai shari'a da ke kula da sha'anin rage cunkoso a gidajen yarukan ƙasar nan, kuma har wa yau tsohon alƙalin alƙalai na birnin tarayya Abuja, mai shari'a Ishaq Bello, ya yaba wa mai shari'a Binta Zubairu a dangane da abin da ya ce a sha'anin shari'a dama mata ire-irensu sun yi ƙaranci, wanda a cewarsa yana fata da ita da ire-irenta za su ƙara zage dantse domin dai fitar da sha'anin shari'a kunya a duk inda suka samu kansu.